Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu babi na 8. Ban taba ganin abin da ya girgiza na kamar abin da Anta Amarya da Jalal suke faɗa cikin ɗaga murya ba. Da kwakwazo wanda ya ja hankalin su mami suka sauko daga sama. Kuka ma ashe rahama ne dan gani dai, amma babu kukan ya ɗauke. Saukowa mami ta yi take tambayar abin da ke faruwa. Anta Amarya ta nuna mata ne, sannan ta fara magana da cewa wai Amidu ne yake zargin Jalal wanda suke uba ɗaya zai lalata wancan sakaryar wacce take gama yawon ta cikin dare. Murmushi mami ta yi sannan ta ce, Allah ya shirya mana su, wuce ɗaki. A'a mami, ta wuce mu je kawai. Haka na koma bayan ta ina kuka na ce mami. Matsawa ta yi cikin nuna ba ta damu ba ta ce ka ɗauke ta. Barin falon ta yi, na juya zan kamo ta, sai gani na yi ina yawo a sama. Kafin na fahimci me ke faruwa ya fice da ni daga gidan. Kuka nake da ihu na iya ƙarfi na, amma babu wanda ya kawo min agaji. Haka ya kai ni har ɗakin shi ya dangwala na a ƙasa, sannan ya shure ni tare da tsirta min yawun shi. Gogewa ne ina kuka. Wallahi na kuma ganin kin fita a gidan nan sai na karya ki, kowa yi miki mungun shaida. Shi ya koya miki, amma gashi mahaifiyar ta nuna bata san da haka ba. Na ƙara ganin ki a inda yake makarantar, tun da can ma kina da ƙananan karuwan da suke buɗa miki ido. Yana gama gaya min mai zafi yayi ficewar shi. Kuka na yi shi har na gode wa Allah. Ina zaune sai gashi ya zo, tashi ki wuce ki dafa mana abin da za mu karya don matana ta saba cin abinci ƙarfe 2. Jikina na rawa haka na miƙe na raba gefen shi na fita. Ina shiga kicin ɗin da ƙyar na gama abin karyawa. Ina gama ya shigo kicin ɗin ya duba abincin. Daga hannun shi yayi kamar zai mare ni ya ce, Lusara kai, dubi jagwalgwalan da kika mana, kowa ya zai ci kayan amai idan matata ce ba za ta ci ba. Ni da ke ne a gidan nan. Komawa gefe ne kamar zan shige cikin bargo tsabar tsoron shi. Ba ƙarya ina jin tsoron yaya Amidu saboda fuskar shi babu alamar wasa, kullum a take yake. Kwashe abincin na yi na je na jera musu, ina gamawa yana shigo min da kayana. Watsa min yayi a tsakar ɗakin sannan ya ce, ina jin shi cikin wata nauyin turanci mai mungun shakuwa. Wanka ne na saka wata ƙaramar gawun ta ankara iyakar ta gwiwa ta, sai wando slim jeans. Baki na saka yar ƙaramar gyale na fito zuwa falon kicin. Na ɗauko abinci na na zo na wuce abuna. Honi, me ya kawo aljanar yarinyar nan cikin gidan nan? Gwara ma ki haƙuri domin kuwa tare za mu koma London. Wani irin kallon ta yi mishi, shi ma kuma ya tsuke fuska, irin babu wasa a maganar shi. Tura abincin ta yi sannan ta miƙe za ta bar falon. Kallon ta yi sannan ya kaura kai ya ce ki zauna ko kuma na saba miki. Kuka ta saka mishi tare da cewa wallahi ba zan zauna da karuwa ba. Dube ta fa, yarinya karama sai karuwanci, har ta san ta yi wanka ta ɗauki kwalliya har haka. Ke wani shegen ne ya hana ki tashi ki yi? Kana nufin har wannan jagwalgwalen ita ce ta da kika gama cinye daɗin zaki yi tunanin ita ce ta yi ko ba ita ce ta yi ba? Sannan ya kai wa bakin shi loma tare da lumshe idanun shi yana cinye daɗi. Na riga su gama cin abincin na fito, ina ganin yadda suke ɗiban gara. Dariya na yi na ce ashe dai karuwa ta iya haɗa gara. Ɗago kai yayi tare da watsa min wani irin kallo tare da nuna min kicin. Wucewa na yi baki na ganin kafana, na je na fara wanke plate ɗina. Shigowa ta yi tare da fisgo ni cikin masifa ta ce, wallahi za ki bar gidan nan. Cikin iskancin da na koya a makaranta na ce, kika ce, ubanki na ce. Zaro ido na yi na ce, yanzu dube ki kamar taɓarya da zani shine zaki zagar min iyaye. Abu ko fasali babu, wata salaf salaf da ke kan kutumar bala'i ni kika zaga, ta nuna kanta. Dariya na saka sannan na juya mata baya ina tafiyar agwagwa. Na ce can da yawarki. Sannan na wuce ɗaki na ina dariya. Ihu ta shiga kurmawa tana zagina da yake yana ban ɗaki kafin ya fito ya zo ƙofar ɗaki na. Ta yi ta dukar ƙofar tana zagina da karuwa har da ce min mijina ya fi ƙarfin 'yar ƙauye haka karuwa. Ta windo na leƙo tare da cewa idan mijinki ya same ni mata, haba ai ƙawaye na sun ce sai ya fi kowa sa'a don ina da kayan aiki, don haka mijinki ko a tire ake kasa shi bani ɗaukar shi, ni Paris sai Mr. Handsome. Dukan ƙofar ta yi na ce oho dai bulo gari kawai. Sai na ci ƙaniyarki idan kika fito, oho dai idan ba ku neme ni don komai ba ko don kwasar gara wa tumbinayenku, mijinki ma zai nemi abin da zai tada komatsar da yayi. Wallahi zai.
Miki shegen duka, haha. Matar Yaya Amidu, wallahi ko mafarki kika yi kin da ke ni da safe kina tashi sai kin yi sadaka maganin masifa. Haka ta biye min na yi ta manna mata hauka har ya fito. Me haka Lamisa, kin biye wa fara kuna ta hauka a cikin gida kamar wasu yara? Karuwar ce nake biyewa, wallahi sai ta bar min gida dan ban fahimci zamanta a gidan nan ba. Yarinya baliga kuma wacce akwai aure tsakaninku, wallahi ba zan yarda ba sai ta bar gidan nan. Aiko sai dai ki mutu, amma gidan Yaya Amidu kamar gidana ne, kuma na zo kenan bani fita. Ina wasa da ke ko da ke muke magana? Akwai sa'anki a cikin mu ne? Wallahi kika kure ni sai na karya miki kumatunki. Kamar ruwa ya cinye ni haka na yi shiru. Ina zan iya haya gagar, shi yasa na ja makatar bakina na yi shiru tunda bani da hujjar magana kuma tsoron shi nake ji. Kar ya shigo ya min biɗi-biɗi. Honi ka ce ta tafi ta bar min gida. Babu inda za ta tafi, ya bata amsa. Yana gaya mata haka ya taho bakin ƙofa na ya buga, budewa na yi sannan na sunkuyar da kaina kamar mutuniyar arziki. Wallahi na dawo na ji labarin kin mata rashin kunya sai na zane ki, kuma ƙarfe 3 ki shiga ki mana abincin rana. Tura baki na yi gaba cikin kwankwane na ce ita matar gidan zaman me take da ba za ta girka muku abinci ba sai ke zagi na kike? Zaro ido na yi tare da yin rauro da idanuna ce ni ban zage ka ba. Tsaki yi tare da barin ƙofar ɗakin na ce Allah zai gaya min baki ne amma ya hana ni magana. Cak ya tsaya alƙur'an garke ƙofar na yi tare da sauke ajiyar zuciya ina cewa mutum sai kin tsiwa. Ko burge ni baya yi, kawai kayan shi ne yayi min kyau. Dafa kirjina na yi lokacin da matar shi ta shiga buga min ƙofar cikin tsokana ce doguwa da hankali dace ne, me zan miki? Ubanki kika zaga. Sai dai window na je sannan na ce ina ji ubana ya gode, a wuce a yi girki idan Arusa ya dawo ya loda a tumbin shi. Dan yau boyi-boyinku ba za ta dafa ba. Kan uba. Kwaman garawe yau sai dai yunwa ta karku don ba zan girka muku ba. Ai mijinki ne, ki shiga ki zuba mishi experience ki. Dukar ƙofar ta yi cikin wani irin zagi na ce oho. Gyara kwanciya ta na yi na fara barci. Cikin jin daɗin sam na manta zan shiga na mishi girki, sai can da na ji ana kiran sallah na tashi. Sannan na wuce na yi wanka saboda bani da tsarki. Ina fitowa na je yana cewa za ki buɗe ko sai na karya ki idan na buɗe? Tura baki na yi na je na buɗe, shaf na manta towel ne a jikina. Zaro ido matarsa ta yi. To ni ina ruwana, rankwashin kaina yayi na fasa kuka tare da riƙe towel ɗin da yake shirin faɗuwa a jikina. Tura ni ɗakin yayi sannan ya shigo tare da banke ƙofar. Tsoro ya hana ni shigewa ban ɗaki da gudu, ina shiga na rufe gam ina kuka, wato ban isa in ce ki yi abu ba, shine kika kwanta, wallahi na ƙirga 10 baki fito ba sai na biyo ki har ban ɗakin. To na ji, ka yi haƙuri ka daina duka na, idan ka damu haka zan dinga jin haushinka. Tsaki yayi ya fice tare da buga ƙofar, fitowa ne na ɗauki riga da siket na saka na lace, na fito ko ɗan kwali ban ɗaura ba, na sake gashin a bayana na wuce kicin. Ashe kayan abinci ya siyo wanda za su yi amfani da shi na kwanaki kafin su koma. Kuskus na ɗauka, na ɗauki kayan lambu na wanke duk da bani da kintsi, idan ka ci cika mungu ko mara kirki dole sai ka zambaci kanka. Mami bata bar mu haka ba sai da ta koya mana sarrafa abinci na gargajiya da na zamani. Jalof ɗin kuskus ɗin da na yi da kayan lambu sannan na duba na ga ɗanyen kifi na ice, zama na yi na wanke don na ji mami tana cewa shi mutum ne mai son kifi musamman na ice. Wanke kifin na yi da lemun tsami na cire mishi karnin sannan na markaɗa kayan miya kamar jajjage na zuba a kan kifin, na zuba a tukunya, na zuba ruwa na yanka yanka albasa suka shiga soyuwa. Rage wutar gas ɗin na yi na fito duba kayana na yi babu wayata. Tsaki na yi sannan na koma cikin kicin na zuba kayan miyar na ci gaba da soyawa har ya yi min sannan na tsayar da ruwan miyar sannan na zuba kifin na fasa mishi magi da gishiri sannan na fito. Ganin shi na yi yana zaune, kau da kai na yi dan gidan ya kaure da kamshin girkin. Ganin na nufi ƙofar fita ya ce min ke. Juyawa na yi ina raba idanu, uwar me zaki fita yi? Taɓa baki na yi sannan na ce zan je na amso zoɓo ne da kayan ƙamshi. Da me da me? Tura baki na yi sannan na ce ni na san abin da nake buƙata. To koma ba za ki fita ba. To, da zoɓo da tiyara sai siga. Na sayo shuga yana cikin kwali. To sai citta da kanumfari. Su kenan wayata sannan na juya zuwa kicin ɗin. Bayan kamar minti 10 sai ga Buhayyar rungume. Juna muka yi sannan na matsa mata ta shiga daga zoɓon, ni kuma ina kwashe abincin. Na zuba a Wama guda biyu, sai miyar kifin, sannan na koma yanka ganye salat. Na haɗa na zuba a wani ƙaramin bowl. Ina gamawa na fitar da abincin dining, sannan na koma muka ci gaba da aikin zoɓon, inda Buhayya ta kankara kokumba ta zuba a ciki, sannan na markaɗa kankana da abarba. To ‘yan gayu masu ɗora mana abinci a Ramadan, ga dai salon zoɓo juice. Juya kankanar da abarbar na yi muka zuba shuga, sannan na ƙara tiyara kafin na fasa kankara na juye a ciki saboda yayi sanyi, kuma kankaran ya rage zaƙin shuga. Sannan muka nufi waje da zoɓon, sannan na ɗiba mana ni da Bahayya muka je ɗaki na muka ci. Bayan mun yi hira ta miƙa min wayata, sannan na ce mata akwai abincin mami, shine na kirim kular na, sai zoɓanta ki kai mata. Shiru na yi kaina a sunkuye, na ce Bahayya, ina kewar mahaifiyata, hatta mami ita ma ina kewarta. Ga ta an ajiye nan sai girka musu abinci nake suna ci, ba godiya sai kira na karuwa kawai. Rike hannuna ta yi sannan ta ce ki yi haƙuri, kuma zan gaya wa mami cin zalinki da ake, tunda ai ya san matarsa bata iya girki ba ke da to munafukai. Wallahi na ji maganan nan a kunnen mami sai na zane kuma munafukai kawai. Zo ki wuce ko na karya miki kafa, ya daka mata tsawa. Jikinta na rawa ta fita, ni kuma ya ƙaraso ya kama kunne na sai da ya ɗaga ni har kafafuna na saka mishi kuka ya make bakin. Ki min shiru, kuma na ji kin ɗauki wata magana daga nan kin kai wani waje, sai na cire kunnen ki. Komai kika ga ya faru ki ɓoye, dan ba a yi ciki dan abinci ba, har da ɓoye wasu abu. Kuma da kike cewa an kira ki da karuwa baki ba ne, a ina na tsinto ki jiya kina gudu? Shiru na yi ina goge kwallar da ke sauka daga idanuna. Tun da ya fita na zauna shiru kamar da gaske ina gurin. Hira na ji a falon na fita, Antu Sabri ya ce cikin fara'a na je kusa da ita. Ta ɓata rai tare da cewa kar ki fara zuwa inda muke tunda lalata mana sunan gida zaki, yar iska kawai, har da kulawa Jalal sharri. Ki haɗa shi da ɗan uwan shi. Dariya ta bani sannan na ɗaga kafaɗa na ce ko a ɗan kiya. Thank God ba a taɓa kama ni ina iskanci da wani ba aka min auren dole. Shi kuwa ni ce na ga suna lalacewar su na kuma tona mishi asiri. Kuma buke kiyakin wani zo kina hura hanci zan bata muku sunan gida. Tambayi daɗi akwai kaso na a cikin gidan, domin wannan barin da yaya Amidu da yake zaune barin iyayena ne. Ke me no go fi take nonsense, ehe girman burodi tashin laja. Wucewa na yi ina kaɗa musu 'yan ƙananun ɗuyes ɗina in nuna musu ko a jikina an tsakuri kakkausa. Ina shiga na ɗibo abinci. Sai ga ta tuɓi-tuɓi kamar kaza mai ɗauke da ƙwai wai za ta dake ni. Ce mata ne kambu, kin ganki kuwa wata tuɓi-tuɓi da ke kina tafiya kamar ana tura ki a keken shanu. Kin ga go and sit down. Na gaya miki bani da time ɗinki yanzu. Harkar zan yi da cikina. Kuma ko yaya Amidat ne dole ya ɗaga min kafa kafin ya yi jarabar shi. Don Allah me illar abin da na faɗa? Ai kuwa suka saka salati tare da cewa shegiya kin saba wa mutane sharri shine ya faɗo kan mutumin kirki, Allah ya isa tsakaninmu da ke shegiya munafuka. Kuka matar shi ta saka tare da komawa ɗaki ta ɗauko wayar ta shiga kiran shi ya zo maza gida ba lafiya. Wallahi shi a tunanin shi Jalal ne ya kuma zuwa mishi. Sai gashi dan yana can wurin kamar mahaukaci haka ya dawo gidan. Ina zaune ina duban abinci na suka shigo ɗakin, ke maimaita abin da kika faɗa. Dariya na yi sannan na ce haba sai ka ce ƙaramar mace, I'm a big girl. Ba na maimaita abin da ya wuce, wannan sai ɗan acaɓa. Tsaki yayi dan yana bayan su, wai nan sun kawo shi ya ji sharrin da na mishi, wai dan na ce jaraba. Fara ai sun fassara miki kalmar jaraba ce ta hannun hagu, ke kuma kalmar faɗa kike nufi. Dariya na yi na kalli Sabriya na ce, bijima. A fusace ta juyo cikin dariyar da nake ɓoyewa hanci, kalli yadda yake hura hanci kamar balama. Fashewa na yi da dariya sannan na nuna matar Amidat na ce, wasu turawa alaika, sungulu hamma yar shilar gwangwani, shaf na sha'afa da kawar uwata. Ai kuwa a fusace suka yi kaina za su bige ni, na kurma ihu. Yana waya sai da ya jefar da wayar ya zo ɗakin. Ganin yadda suke sauke numfashi ai kuwa na fashe da kuka an ce wallahi ya dole mu je gaban baffana. Kawai ya maida na gurin iyata tunda kowa karuwa yake kira na, dan na ce ni ba karuwa bace sai su dake ni. Wato ba daɗi kuke kira na da karuwa. Wani irin kallo ya musu, takaici da bakin ciki ya hana su magana sai juyawa suka yi. Za su fita ƙasa ƙasa na ce riba uku in ji sauro. Na cije ka kamari kanka na maka kuka kuma a kunne. Wani kana jin yarinyar nan ko? Ta faɗa kamar za ta saka kuka. Jiyowa ya kalle ni, nutsuwa na yi tare da matsa kwalla. Suna fita ya juyo a fusace kamar zai dake ni. Na komar mishi fuskar kalar tausayi sak na komar mishi.
Fuskar kawun shi. Tsaki yayi sannan ya fita. Aikuwa na fasa dariya ce, "Ariya kurkure." Yana fita ya saka su a gaba da faɗa. Cikin jin haushi Sabriya ta ce, "Yayi Amidu, wallahi zagi mu ta yi, kuma kai ma ta maka sharri. Daga safiyar yau zuwa yanzu ƙarfe 4 yayi da na sani ya fi kwando dubu, domin daga Lamisa zuwa Fari sun kusan fasa mashi kai da faɗar su." Fari yadda ya fahimci ta, Allah ya ɗaura mata tsokana da kuma tsoro, uwa uba rashin jin magana. Miƙewa yi sannan ya ce, "Don Allah ku ƙyale ta, bata da hankali." Ɗakin shi ya wuce don ya gaji da jin ƙorafinsu, in dai fara ce ba barin su za ta yi ba, wai a haka shine take tsoro. Ban san lokacin da suka bar gidan ba, don ni kam Candy Crush na ci gaba da yi har barci ya yi gaba da ni. Shigowa ya ya tashe ni, kallon yadda na tsuke baki na haɗiye yawu yayi, don irin bakin da yake so kenan a jikin mace. Ɗan ƙarami wanda zai ji daɗin cinyewa da tsotsewa, amma banda wasu dalilai. Ai da zai tabbatar da kanshi, amma ina yana kyamar mace mai mu'amala da wasu kartun. Zuwa yayi ya samu cinya ta yi zuba min duka, sai da na gantsa da ƙirji na tare da cinna mishi baki. A hankali na ce, "Allah sarki ni mareniya." Jan siket ɗina na yi, fararen cinyoyi na suka bayyana. Cikin kuka ce, "Duba fa yadda hannunka ya fito saboda dukar da kai min. Gaskiya ka tsane ni kawai. Kalla fa dan Allah, shafa ka ji yadda wajen ke zafi. Za ki fito ko sai na ɓalla ki? A yadda kuke balle juya a filin ƙwallo shine zaka balla ni? To me kuma zan muku na yi kuka kira ni da karuwa?" Make min baki na yi, zafin da na ji hana na karasa maganar. "Oh, fasa min baki zaka yi? Na gode wa Allah da ka tsane ni. Ni fa bani fushi, ƙaniyarki. Tashi ki je ki ɗaura mana abincin dare, kuma bani cin abinci mai nauyi, ko kuma ki haɗa min har da wani juice. Kuma kika kuskura kika tsokani matana, sai na saka ta ta zane minki." Tashi ne zaune ina cewa, min ɗirkin tsinke a tsuliyar kuturu. Mu ce mu je. Haka na sauke siket ɗina na yi ina mita, ko da na nufi kicin ɗin na same shi kaca-kaca kamar zan fashe da kuka. Na juya zan fita muka yi karo da shi, sai lokacin na lura falon an yi aiki a cikin shi. Tsuke fuska yi sannan ya nuna min kicin ɗin. Na koma na gyara kicin. Na yi wanda na sha wahala kafin na gama, na ɗaura shinkafa da miyar hanta, sai pepper meat da coleslaw. Ina gama ana kiran sallar magariba, lokacin manyan mata suka shigo, sun zo ɗiban gara. Komawa na yi ɗaki na turawa Bahayi saƙo ya zo min da tsamiya da ta zo ta amshi abinci ta kai wa mami. Share musu falon na yi na jira abincin. Shigowar Bahayya, Sabriya ta harare ta. Miƙa min ta yi muka wuce ɗakin. Wanke tsamiyar na yi na ɗauraye tare da citta da kanumfari, na koma gefe mana hira. Jera mata abincin na yi na ajiye mata, na ce, "Baki dawo mana da kayan ɗazu ba." Ruwan tsimi yana dafuwa na juye sannan na tace bayan na ƙara ruwan sanyi. Wannan kuma na zuba mishi kayan kamshin, na zuba mishi tiyara na tamarit, na zuba shuga kaɗan, sannan na ce mata, "Taɓa ki ji yayi kamshin, kin san mami ta hana ni shan zaƙi." Allah ya yi, zuba mana namu na yi gaba kafin yayi Amidu ta zo ya fara min korototo. Zuba mata na yi sannan muka fidda tsimin na je na ajiye musu. Suna zaune su uku sai hiyar suke. Muka wuce don na rantse sai na fita kafin ya samu damar magana na yi wuf. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.